A yau abu sai ikon Allah, amma a tare da Ubangiji babu zancen wato wani mamaki. Yanda duniya duka ta yi wuf akan ƙasashen nan guda uku na AES, akan kuma shugaban ƙasa mai adalci na Nijar, cewa da mai girma babban General Abdulrahman Tiani, inda aka kansa wurin takwaransa wata wayansa ya yi ziyara da ziyara aiki ta kai, kuma da wannan babban taro da ake shirin yin karo na biyu insha Allahu a babban birnin Bamako, ƙasar wato Mali, a wato watan Disamba insha Allahu, wato wannan haɗaka babban taro ta AES wanda bara a nan Nijar aka yi shi, amma wannan karo na biyu a babban birnin Bamako, ƙasar Mali za a yi. A can ne za a yi da yin komai, za a duba irin bankin mu ta AES da mun kai bankin namu na kanmu, don saboda mu ci kanmu, mu ci karanmu ba babbaka da dukiyar ƙasarmu ta bisa hanya wadda bata saba ma addinin musulunci ba, wadda bata saba ma 'yan ƙasa ba, wanda ba mu yarda ba wani mai jan kunne masu tura mulkin mallaka su zo su amshi ma'adanan ƙasarmu su yi facaka da shi. Muka ce a 'yan ƙasar nan guda uku na AES ba mu yarda ba. Bugu da ƙari, shugabannin nan namu, sojojinmu masu albarka guda uku, cewa da mai girma babban Janar Abdulrahman Tiani, jamhuriyar Nijar kenan, ba za mu mantawa da Captain Ibrahim Traore, Wagadugu, Burkina Faso, ba za mu mantawa da General Assimi Goïta. Wayannan shugabannin nan guda uku da suka zamanto murhu uku da in ba guda ba tukunyar da za ta zauna akan murhu biyu. Wato don haka gani dan bari ne, kuma aikin suna yi gaba gaba dai, tare da shawarar da tahiya ta ziyara ta aiki da ta kai shi, suka tattauna yaya za a cimma inda muke so 'ya'yan ƙasan guda uku muga an kai wajen ɓangaren tsaro, abinci ya wadata, ayyuka ya wadata, matasanmu da suke wata ƙasa su dawo ƙasashensu su yi abin da suka ga dama da bai saba ma addinin musulunci ba, su ce alhamdulillah suna cikin ƙasarsu, suna cin moriyar arzikin ƙasarmu. Haka muke so da shugaba a yi koyi da irin wa'annan shugabanni guda uku, cewa da AES. Muna gode ma Allah subhanahu wataala. Wannan ziyara ba ta tsaya ba a ƙasar Mali kwaram, sai gashi kuma masha Allah inda ya sabka a babban birnin Wagadugu, cewa da Waga kenan, ƙasar Burkina Faso, inda takwaransa na uku, wato takwaransa na biyu, ya kawo wato babban gayyata da ta mara mai baya, Wato a can babban hilin jirgi na can Wagadugu, tare da ma'aikata ambasada gaba ɗaya suka zo su ma don su tarbo shugabansu. Hallo dai bata wayan nasa na biyu shi ma cewa da Captain Ibrahim Traore, da murmushi da dariya haka suka tarbi shugaban ƙasa, ya tarbi takwaransa bata wayansa mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya na Niger, cewa da Abdulrahman Tchiani, inda su ma sun zamna sun tattauna, sun duba, sun gani ina ne za a gyara, ina ne ya kamata a cimma ɓangaren 'yan ta'adda don mu samu tsaro mai kyau a ƙasashen nan namu guda uku. Har yanzu dai aka yi kuma ziyara da ban dariya, masha Allah tubarakallah, gwanin sha'awa, inda duniya ta zira ido ta yi uf akan ƙasashen nan guda uku a US. To kaji, menene kuka gani a dangance da wannan ziyara ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma babban General Abdulrahman Tchiani? Kai ma, ke ma, kuma kun sani, daga gani kun sani ya sai ta yi daɗi. Masha Allahu, kuna ga haɗin kai da ake samu a tsakankanin su. Haka muke so al'umma AES, mu haɗa kanmu, mu so junanmu, kan mu yarda da 'yan hana ruwa gudu, mu dinga gani mu ji kamar ba mu gani ba, mu ji kamar ba mu ji ba. Yana da kyau mu so shugabanninmu, mu musu kyakkyawan zato, mu yi musu kyakkyawan lafazi zuwa a gare su, abin da zai fito a bakunanmu. Fatan alkhairi. A gaida shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma babban General Abdulrahman Tchiani. Yar gata ku Hajja Maryama Lawal Sarki Abzin ta kanan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, a babban gidan talabijin na ƙasa mai suna Sahel TV. Shugaba ta ƙungiyar 'yan jarida na ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Hausa take ce muku a yi sallar Juma'a lafiya. Allah karɓi ibadunmu. Allahumma amin. Ciao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Juma'a 3 ga watan Oktobar na 2025. Yan uwa, barkanmu da Juma'a, alkhairan da a ciki Allah ya sada mu da shi. Diplomasiya tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar Niger, wadda aka samar da ita tun 2005 lokacin Baba Tanja, aka samar da hulɗa mai ta arziki tsakanin Niger da ƙasar Venezuela. A yanzu kuma ministan da ke kula da harkar diplomasiya, ministan baki Bakary Yaou Sangaré, bayan hitowar shi daga Amerika, to bai iso Nijar ba, sai ya tafi ƙasar Venezuela, inda aka samu aka yi wata dangantaka tsakanin Nijar ta ƙara hulɗa ta arziki, hulɗa ta kasuwanci, hulɗa ta 'yan Nijar da mutanen Venezuela. Kun san ƙasar Venezuela ƙasa ce wadda a duniya ake ma alfahari da ita, ƙasa ce wadda take da man fetur, ƙasa ce wadda duka a duniya ta yi arhan man fetur a cikin ƙasashen duniya. Sannan ƙasa ce wadda take da arziki da yawa. To bayan samar da biza da za a yi ga 'yan Nijar, kuma har da cire biza ga waɗanda suke da fasfor na diplomatic da kuma wanda suke da fasfor de service. Wanda yake da fasfor de service shine ma'aikacin gwamnati. To kuma an cire musu biza tsakaninsu da ƙasar Venezuela. Sannan wanda suke da fasfor diplomatic na harkar diplomatic, su ma ba za a yi musu biza ba tsakaninsu da Venezuela. Su ma in za shigo Nijar ba za a yi musu biza ba. Wannan labari mai daɗi ne ga 'yan Nijar baki ɗaya. Sannan wannan labari mai daɗi ne wanda hulɗa ta arziki, wanda kwanan baya mun gani an ƙara hulɗa, an ƙara ma hulɗa ƙarfi tsakaninmu da ƙasar Swiss da tsakaninmu da ƙasashe da dama. To wannan shine ake ce ma diplomasiya. 'Yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu fatan alkhairi. Shugaban ƙasar mai albarka Janar Darme Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare shi, ya kiyaye shi da shi da makaraban shi na CNSP baki ɗaya. 'Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. 'Yan uwa, shi yasa muke ce muna kullun mu yi fata na alkhairi, mu bar biya wani ya zakan muna da wata ƙamzan kurege, ba mu yi bincike ba, mu zo mu ta haushi. Mu san da cewa duk abin da ka yi fa, to ranar alkiyama fa za ka gan shi. Mu riƙe Allah, sannan mu yi ma ƙasar mu addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum rahmatullah. Nijar babban magana. Baba Tchiani zai sauka Tilaberi. Gobe ranar Asabar, Lekat, Baba Tchiani zai kai ziyara a Tilaberi Kuma Ade administrator delegate na Tilaberi yana kiran dukkan mutanen Tilaberi da a hito a yi tarban Baba Cani a bisa hanya wanda za ta kai har zuwa Tribune. Goyon baya ne wanda gashi nan Baba Cani ne da kanshi zai ta yi Tilaberi, don region ne wanda musamman ma koke-koke sosai ya hito daga 'yan uwanmu da suke Tilaberi na cewa ba a kula da su. Yanzu babban bako zai tafi Tilaberi. Ban iya zabarmanci ba da na yi, amma gaskiya dai kan mutanen Tilaberi a hito a tarbi bako, a hito a tarbi Baba Cani gobe le 4 octobre 2025 nan. Annonce kin administrateur délégué ta ce tun da sahi a ƙarfe 8 a hito bisa hanya a tarbe shi har zuwa bakin tribune. To insha Allah babanmu, shugaban ƙasarmu, alfaharinmu, General Tchiani, Allah ya kai shi Tilaberi, kuma Allah ya sa a ƙare wannan ziyara lafiya, ya dawo fadan shugaban ƙasa ne mai lafiya. Wannan visit ce wanda Baba Tchiani yake ƙara tabbatar mana da cewa shi shugaban duka 'yan Nijar ne, kuma wasu cece kucece, wasu maganganu da ake yi a ƙasa, da Allah mu daina, mu san da cewa shugabanmu da sojawanmu da hukumarmu suna aiki ne da 'yan ƙasa duka ba tare da warewa ba. Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.